Assalamu alaikum wa rahmatullah al'umma 'yan uwana 'yan Najeriya. Ya kamata in ɗan yi tsokaci kuma in faɗi ra'ayina akan wannan bawan Allah. Malam Nasiru El-Rufai. A hakikanin gaskiya, idan muna ganin mun yi kuskure a zaɓen Baba Buhari a matsayin shugaban ƙasa, yauwa, idan har muna ganin sakaci da rashin ko in kula akan al'amarin da ke faruwa a arewa, idan kuma har muna ganin cewa an yaudare mu, an samu mun zaɓi Janar Muhammadu Buhari a matsayin shugaban ƙasa, wanda har gashi yanzu muna da na sani da zaɓensa, to wallahi wallahi za mu babban kuskure in har muka ce wannan bawan Allah shi za mu zaɓa a matsayin shugaban ƙasa mai jiran gado a 2023. Wannan bawan Allah kuke ganin shi cikakke ne, cikakke ne mayaudari. A salo irin nasa na yaudara, kun dai ga irin yadda ya yi, wani irin kure ne bai yi ba a lokacin mulkin PDP. Shi ne wanda ya fara cewa fa sai sun shekara 50 suna mulki a Najeriya saboda daɗin mulki a lokacin mulkin PDP. Sai daga baya ya zagayo ya zo lallaɓo kamar wani mutumin kirki, ya zo aka zaɓe shi matsayin gwamna. Yau 'yan Kaduna me suke cewa a kan shi? Kowa da na sani yake da zaɓensa da aka yi a matsayinsa na gwamna a jihar Kaduna. Idan ana magana wasu sai kuka ji wasu na maganan waye gada gada aiki. Wannan aikin da yake yi wallahi aikin banza ne. Abinda mu yi arewa ba mu gane ba kenan. 'Yan arewa ba wannan ayyukan muke buƙata ba. Yauwa, ba wannan ayyukan muke buƙata ba. Ya kamata mu yi nazari mu gane cewa wallahi arewa ba wai irin wayannan ayyukan ba wai su muke buƙata ba. Muna bukatan wanda zai zo ya raya harkar ilimi ne, ba wai wanda zai zo ya kashe harkar ilimi ba, ko ya zo ya dinga rushe gidajen shagunan mutane da sauransu a matsayin wai da sunan wai yana gyara. Ka rushe al'umma, kana rushe mutane shaguna, amma kuma ana cewa wai hakan ne daidai. Akan me? Kana rushe mutane hanyoyin samun abincinsu, kana zuwa kana wani aikin banza, aikin wofi. Wannan aikin ba shi muke buƙata ba. Yauwa, ya kamata mu yi hankali, mu lura. Wallahi wallahi mutumin nan in har ya zama shugaban ƙasa, wallahi mun yi da na sani a Najeriya. Yauwa, wannan ra'ayina ne, kuma ni na ga dama na fito ne wannan na faɗi wannan ra'ayin. Yauwa, kuma ina kan buƙata ni dai wannan ba zan iya zaɓen shi a matsayin shugaban ƙasa ba a Najeriya. Yauwa,